KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Girma babbar sakatariya ta hukumar kula da lamuran mata da tallafawa al'umma, wato Women Affairs kenan, wato Hajiya Suwaiba Kangiwa, wacce daga bisani muka same ta ta yi ƙarin tsokaci da kuma yawan gwamnati dangane da irin wannan namijin ƙoƙari da aka yi na tallafa mashi noma. Ga dai kamar yadda Hajiya take cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yake ko da muka yi flag off ɗin nan ba ku samu isowa ba, amma mun yi magana kuma mun yi jawabi kuma mun yi jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin tun da ake yin wayannan abubuwa, kamar da na yi musu bayani, na ce Arawa mu yi godiya, Arewa Local Government mu yi godiya, saboda da aka kawo wannan distribution, luckily sai aka fara da Arewa Local Government wurin distribution. Kuma lokacin da muka zo za a yi tsare-tsaren nan, mun yi tsarin nan yadda ya kamata, domin an kawo muna distribution wurinmu, mun samu total wayannan injimummuka an ba mu guda 631 a local government namu, wanda 529 shine muka raba a ward ward. Kuma mun tabbatar da kowane ward, muna da ward 11, an ba su guda 43, kamar yadda na yi bayani a lokacin nan. While Kangiwa ta tayi da 99 saboda ta hi kowane wuri yawa, wards ɗinsu sun fi yawa. Kuma kowane ward still na sake muka yi distributing nasu, kamar cewa solar, kowane ward solar pump za su samu guda bakwai 3 inches, guda takwas 2 inches na kowane ward an kai musu wannan solar pump ɗin. Shi kuma wannan na mai, shi ma mun ba su guda 21 a kowane ward. Sannan na gas shi kuma mun ba da shi guda bakwai kowane ward. So idan ka haɗa wannan 15, 21 da bakwai, su za su ba mu guda 43. Wannan shi aka tabbatar da kowane ward, kuma 'yan ward sun shaida, kowa ya shaida, wanda suka distributing sun shaida, kuma ya isa hannun masu shi. Wanda kuma su kuma stakeholders an ba da guda 102, wanda an yi distributing ɗin shi ga duka stakeholders na Arewa, kuma an tabbatar da kowa ya anshi nashi. Su ma Arawa sun yi godiya, kuma mun tabbatar musu, mun yi jawabi cewa duk wanda aka ba wannan injimin ya tabbatar da ya yi amfani da shi yadda ya kamata. Kuma sun ɗaukar muna wannan alkawali cewa za mu ga bambancin noma tsakanin bara da bana. So abin da muke fata daga Arawa kenan. Don haka muna miƙa saƙon godiyanmu ga His Excellency. Ba mu yi ƙasa da kai ba, mun gode. Kusan masu ran next in an sake bayarwa mu sake samun haka nan, kuma mu ma 100% za a yi aiki kamar yadda ake so a yi da shi, insha Allah.
Masha Allah. To Hajiya, duk lokacin da gwamnati ta yi wa talakawa abin na tallafawa, ita kuma nata ɓangaren tana so ta samu kyakkyawan sakamako daga gare su, bi ma'ana kamar goyon baya da kuma haɗin kai ga dukkanin manufofin gwamnati. A nan wani kira zaki wa al'umman ƙaramar hukumar ta Arewa?
To akwai kiran da ya wuce? Ai ita rayuwa kwacce zo ko wacce yana son ka, to dole ka so shi. Gwamna ya nuna yana yi da Arawa, to kuma Arawa dole ne su ma su ce sai gwamna. Kuma insha Allahu yadda aka ba da, ai babu abun da mutum ka so yau irin a bashi abin da zai dogaro ga kanshi ba tare da ya je ko da yaushe ya tsugunna ne ya tsugunna can ba. Mai girma gwamna duk abin da yake yi yana ƙoƙarin ya ga menene zai yi ma jama'a shi wanda zai sa su tsayu da kansu ba tare da sun je wani wuri yau sun tsugunna, gobe sun tsugunna, an zo ana ganin annashin juna. To wannan tallafi da aka kawo tallafi ne wanda zai sa kowa ya tsaya ga kanshi. An baka abin da zaka je ka yi noma, ka je ka yi noma, ka samu abincin kanka. Ashe kana iya mantawa da wanda ya baka abin da zaka yi lalura iyalinka da kuma komi, baka manta. So kuma kai ne zaka dawo gobe in ka je ya ce ya zo, ka tuma da ƙarhin gwiwa ka ce a wallahi ta sanadin wane na samu abu kaza, don haka wani bai zawowa ya ce yana son abu in ce ba haka nan ba. To abin da Arawa ke ma His Excellency alkawali shine yadda ya tuno da su, su ma haka za su bashi goyon baya 100% insha Allah. Kamar yadda suke gani, wanga lokacin gwamna ya taho mana da shiri na Adage.
Me a dage? Ana son kowa ya dage ya yi abin da ya kamata wanda zai amfani kanshi. Kuma wannan gwamnati, in mun lura, abin da take samu kenan, mata an sawo mu gaba. Don ni kaga makiliyar harkar mata ne, so duk inda lamarin mata yake ni kuma can ne nake. An sawo mu gaba, an nuna mana ga hanyoyi waɗanda za mu yi mu amfana da kanmu. Noma ne, gashi nan an kawo mana shi har cikin gida. Ko wacce mace an ce ta yi garden. Kuma mun zo lokacin nan mun tabbatar da mata an ba su abubuwa waɗanda za su je su amfana da su, daga iri na su alayyahu, tumatir, dankali, har da kayan zomaye an kawo, wanda yana nan yanzu haka muna rearing. In sun hayayyafa za a yi ta babba mutane ana juya, saboda ya zama kowa yana da wata sana'a wadda yake yi. Kuma kun gani kwanaki haka Her Excellency matar gwamna, mun tafi tare da ita stadium, mata masu sana'a daban-daban. Last year ta ba su tallafi, this year da aka zo tallafin da ta bayar sai ta linka shi, wanda da an linka shi wasu da dama sun ce da 40,000 aka ba su farko, kuma ga ta ta zo da kuɗi ƙasa miliyan 1.200. Wannan jari ne bayan shekara guda ya yi haka nan. To idan har ana tallafawa, wannan jari yana lunkuwa, menene za mu ce? Sai godiya. Don wanda duk ya baka jari kuma kai utilizing jarin nan, kuma jarin nan ya samu karbuwa, mun sani wallahi abu ne wanda baka mantawa. Mata sun yi wanda Her Excellency da su ji daɗi sai ta ƙara. Wancan karon an ce miliyan 10, sai gashi wanga karo an ba su miliyan 20, wanda aka ƙara cewa a sake yayyana ma mata masu sana'a domin a gani ba baɗi. Muna sa ran ba mu san har nawa za a bayar ba idan sun zo sun nuna mana abin da suka yi da kuɗin nan, kuɗin nan ya hayayyafa. Abubuwa ake kawowa na amfani, teloli, kayan saƙa, injimummuka. Yanzu haka anytime Her Excellency za ta zo ta yaye mana waɗanda aka zo aka yi ma training nan. Mu ma ka sani muna training, skill acquisition. Muna nan mun yi training mata da yawa, kuma insha Allah His Excellency zai yaye mana su, za a ba su duk abin da ya kamata wanda za su je su tsaya ga kansu. Kuma wayan ga abubuwan ko ina ana yin su, kowane local government ana bi ana yi, ba wai nan cikin garin Birnin Kebbi ɗaya ba. To idan kowace mace ta tsayu ga kanta, ai na sa ran ko mu ko maza, ku kanku za ku ji sauƙin wasu abubuwa, domin ba ku za dole ne wala mace ko ta yaya za ta ji kan in ko ta hi kowa zama ma da kuki, in ta ki baka sai ta ba ɗiyanka. To ashe ko kuna gani ta nan ma wani abu ne wanda za a rage. So muna ƙara godiya ga wannan gwamnati, kuma su ma mata muna ƙara kira gare su da Allah duk abin da aka ba su su yi utilizing ɗin shi, su yi abin da ya kamata, domin idan duniya ko ina abu ya garwaye to za a ji sauƙi.
To Allah shi kyauta, kuma Allah shi ƙara ba da nasara. Zan ta muke tare da kwamishinan mai harkuta garin Kangiwa. Hajiya, mun gode ƙwarai, muna fatan Allah ya saka da alheri. Kana kuma shi kansa mai girma gwamna da kuma muƙarrabansa, Allah shi ba ƙara ba ƙwarin gwiwa na aiwatar da al'amuran alheri zuwa ga al'umma baki ɗaya. Talakawa kuma Allah shi ba mu muku da'a da biyayya. Masha Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.